Da aka yi juyin mulki, na fito na yi wasu maganganu. Maganganu na sun tada ƙura, har yau shekara ɗaya kenan ba a daina maganar ba. To alhamdulillah, akwai wani ɗan uwana, yayana, peace ambassador, jakadan zaman lafiya, ya shawarce ni da cewa in fito in yi bidiyo in ba mutanen Nijar haƙuri akan laifin da suka ce na yi musu. So yan uwana 'yan Nijar, iyayena, shugabanninmu, malamanmu, sarakunanmu, ƙannena, yayyena, 'ya'yana, duka duka mutanen Nijar. Ina ba ku haƙuri akan laifukan da kuka ce na aikata muku, sannan kuma duk kalmomin da na faɗa na janye su. Da Allah ku yi haƙuri ku yafe mini. So ɗan adam ajizi ne, ni ma mutum ce kamar ku, dole in kasance mai kuskure.
To yanzu wagga butulu gashi nan ku ji abin da ta faɗi da kanta.
So ai haƙuri a yafe min laifukana. Na gode.
Amma yau ka dai wai ta tsaka wanga mutumin shine take nan ta ci mai mutunci. To shi yasa irin wa'yanga mutane butulu wa'yanga, duk yadda kake ganin su, wallahi wallahi ka ƙyale su. Saboda duk inda zaka je wani abin sa na cin mutunci ne ga Niger, wallahi ka same su ciki. Yanzu ita war kanta na wata ta cewa bom guda ya haka wani goma sojojin Niger wai dai wai ya ishe su, duk ya wace su. Duk abubuwa maganganu marasa kan gado da ta yi ta yi kan Niger. Amma ya zaka yi tsaye ya ce mutane su yahe miki, ke yar uwarsu ce, ke kaza ce, ke kaza ce. Kika yi to ga kina kika neman dan pardonner da Nigeria. Amma da yake san ciwon kanki, banzu ma kin ƙara komawa. In ga ɗan Niger na ɗauki ɗan Najeriya, in yi mi da shi? Ya ban mi. Ga Niger zan ɗauki Najeriya, a ban mi can. Ba ku da tunani wallahi. Wai kuma a haka wai ku ne wai manyan artist na Niger, wai jagorori. Daga ina? Ku zo da kanku, ku zo ku yi wasa, muna goyon bayan ku 100%. Ku zo ku yi wasa da kanku, 'yan Nijar su su kalle ku su ba ku kuɗi. Dan su ne suka san kimar ku. Su wancan 'yan Najeriya ko kimar kallon ku ba su da bale su ba ku kuɗin. Mahaukatan banza doyi. Kuna ai ɗauko mutum ku kacin ƙasa ku zakai ku tara mishi miliyan 200, miliyan 150. Ya ɗauka ya tayi. Ku kuma kuka tai bai wuce ba ku 200,000, 300,000. Kuma wanda zai kalle ku. Sai dai a ba ku tuwo ku ci, a kai ku cikin gida ku yi hotuna ku ƙauya. Vayu kawai.
Labami, Labami, ina so mu saurari bidiyon. Saurari bidiyon matar nan.
Salamu alaikum. Ranka ya daɗe, ina yini, ina gajiya, ya ibada. To yanzu nan ambasada ya kirawo ni magana zuwan Ali Nuhu. Yake tambaya ta, na ce gaskiya ni ma yanda na ji labari, kuka ji labari, haka na ji labari. Saboda tuntuni lokacin da aka yi juyin mulki ɗin nan, lokacin nan ƙungiyarmu ta ƙasashenmu, abin alfaharinmu, a lokacin ne muka kawo muku ziyara, muka nuna alhininmu da rashin jin daɗin abin da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma wannan ƙungiya, 'ya'yan ƙungiya da sunayen kowa da list ɗinsa a wannan lokacin yana nan a aje. Saboda haka mu ba Ali a cikinmu lokacin nan, domin an tuntuɓi zai zo, Roja ya tuntuɓe shi akan cewa a taho tare da shi domin a yi nuna jimami, ya nuna bayya buƙata, ba zai zo ba, kuma ya ce duk wanda yake tare da shi ya isa da shi ba zai bar shi ya zo ba. To iya abin daidai da na sani kenan. Saboda haka mu ba mu sani ba wallahi. Na gode.
Ta yi min Ali Nuhu. Je le dis et je le répète, na sa son Niger ta yi min Ali Nuhu.
Merci.
Yau idan akwai wanda zai ci mutuncin Niger, ni in juya baya in kai in kalli mutuncin nan da ya ce na Niger, in zo in bibiye shi, to Allah ma ba zai bar ni ba, saboda Niger ta min riga, ta min wando, ta bani muhalli, ta bani gida, ta bani abin da nake nan ga kula da uwayena. In nake yi wa Niger kaskanci, Allah ma ba zai bar ni ba. To Ali Nuhu, Niger ta yi min shi, je le dis en haute voix. Idan akwai kuskuren da Ali Nuhu ya yi akan Niger, wallahi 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 zan cire Ali Nuhu daga wasa. Ubana ne, mai gidana ne, kuma sai dai shi haƙuri. In alaƙa ta da shi daga nan ne za ta tsaya akan Niger, sai dai ta tsaya. Kafin in sa Ali Nuhu, kafin ya ɗauke ni matsayin yaron shi, ɗan Niger ne, a matsayin ɗan Niger ya sani. Kuma na rantse da Allah, kullum idan muka haɗu da Ali sai ya yaba min Niger, sai ya ce Niger ta mai komai. Ali Nuhu nan na akwai lokacin da malaman Najeriya kaka suka fito suka yi ci a kan shi. Na yi mai magana, ce daɗi ba za ku zo ku kare kanka ba, ya ce maganar mi za ta amfana. Lokacin da suka yi kasidarwa zai baka bayan annabi, babu irin zagin da ba mai ba, amma bai tanka ba. To tun daga nan nace wanga dan ma dan talikin babu abin da za a yi mai.
Musa, wani example ne nake baka in matsala ta taso?
Ka ɗauki irin halin Ali Nuhu.
Na shiru ba?
Na shiru.
Ba haka nake ce
Ni yanzu abin da nake so in faɗa muku cewa wai Ali Nuhu bai yi magana akan Nijar, na rantse da Allah, wallahi summa tallahi, Aminu, akwai wani yaro ana ce mai Aminu, ba zan ba, akwai waɗanda suke zagin Nijar wanda Ali Nuhu gaba gare ni ya kira su, ya ja musu kunne, sun fi su biyar. Wallahi wallahi cikin watan azumi nake, ya ja musu kunne, ya ce su su cire bidiyo su ba da haƙuri. Magana ta ƙarshe, lokacin da wani yaron Rarara ya fito ya min kasabi, ya ce ai in sun ka saka Nijar gidan Musa Yaro za su sauka, wallahi sai da Ali Nuhu ya cire waya ya kira shi, ya ce shi janye waɗannan kalaman saboda zai iya haddasa rikici tsakanin ƙasa da ƙasa. Yaron nan ya zo ya cire bidiyo ya bada haƙuri, wallahi Ali Nuhu ne ya sa ya bada haƙuri. Ni magana ta ta ƙarshe, dan Allah idan na yi wani kuskure cikin wasa gari zan yi, ku yi haƙuri, ku yafe min, amma c'est pas trop tard. Akwai wanda suke cewa wai me yasa ban ɗauko yan Nijar sa artist Nigerian 13 suke cikin waga wasa, 13. Kuma abinda Ali Nuhu ya min wanda ni ba zan manta da shi ba, abin da yasa nake ba shi girma kuma har gobe zan ci gaba da ba shi girma. Nan na Zamani Telecom ta kira Ali Nuhu, ta ce mata tana son artist wanda zai kwashi musu wasa. Ya ce wani akwai ɗan ƙasar ku yana nan, wani yaro ne, ku yi amfani da shi saboda zai ba ku abin da kuke so, da ku ku ɗauko wani artist na wata ƙasa, gara ku yi aiki da ɗan ƙasar ku. Yau ta dalilin Ali Nuhu, je suis l'ambassadeur de Zamani Telecom, daidai gwargwado, alhamdulillah.